أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله الغر الميامين وأصحابه الهداة المهتدين، رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. Bayan haka, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau za mu tashi a cikin karatun littafin Annahjul Hamid fi ma yajibu ala al-muqaddami wal murid, daga safha na farko inda muka tsaya kan hadisi na kullukum ra'in. A daidai wannan hadisin muka tsaya. Yana cewa, Allah ya kara masa yarda, wa fil hadithi kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, فالإمام راع وهو مسؤول عن رعيته، والرجل راع وهو مسؤول عن رعيته، والمرأة راعية في بيت زوجها وهي مسؤولة عن رعيتها، والخادم راع في مال سيده وهو مسؤول عن رعيته، والرجل راع في مال أبيه وهو مسؤول عن رعيته، فكلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. رواه البخاري ومسلم وأحمد وأبو داود والترمذي. Idan ba mu manta ba, muna magana akan wanda suka jagorci lamura na addini, wanda suka kasance jagorori akan lamura na addini, khususan al-muqaddam, wanda ya kasance mai kira ne zuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai muridai a kasan shi, akwai almajirai a kasan shi, yana kiransu zuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kan mu iso wannan hadisin, an yi magana akan cewa duk wanda ya riƙe su hannu biyu bisa dokoki na Allah da manzonsa, bisa yadda tafiya na umarni na Allah subhanahu wa ta'ala da manzonsa, bisa kan nasiha, kuma ya kiraye su zuwa daidai, ya yi adalci a kansu, to yana da lada kwatankwacin lada da aka ajewa masu jagorci a wannan addini. Idan kuma ya kasance mai rishu, ya kasance ba mai tafiya da su akan daidai, akan tafarki madaidaici ba, to zai samu abun da yake jiran jagorori wanda suka kasance ba masu adalci ba. Alkawura da aka musu na azaba da ukuba yana nan yana jiran shi. Kuma neman takaddumanci, mutum ya nemi ya kasance jagora, sawa'un na addini ne ko kuma taqdim a cikin turuq, abu ne ba kamar yadda mutane suka zata ba. Yace laisa min al-mihani fi shay, yace fa inna dhalika zannu alladhina la ya'lamuna. Sai ya kawo wannan hadisi da yake magana akan mas'uliya, yake magana akan amana. Hadisin ta fara ne da ƙaulin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama inda yake cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Dukkaninku, kowanku makiwaci yake, kuma mas'ulun an ra'iyatihi, ana tambayarsa akan abun da yake wata. Fal Imamu ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Jagora koya yake, jagora na addini, jagora na siyasa, jagora na anguwa kamar Bulama ko Lawan, gabaki ɗaya jagora a gidansa. Fal Imamu, jagora dai, ya ce ra'in, makiwaci yake, wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, kuma abun tambaya ne shi abun akan abun da yake wata, abun da yake kasan shi na amana. Warrajulu ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, kuma magidanci a gidan shi makiwaci yake, wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, kuma abun tambaya ne akan abun da yake wata, abun tambaya ne akan abun da yake kasan shi na amana, sawa'un iyalinsa, sawa'un wato yaransa da ya haifa da kuma wanda suke taimaka musu tare da su a gida. Yace wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa hiya mas'ulatun an ra'iyatiha. Haka zalika ita ma mace a gidan mijinta ra'iyatun, wato makiwaciya take, fi baiti zawjiha, a gidan mijinta, wa hiya mas'ulatun an ra'iyatiha, kuma abun da take yake kanta.
Na mas'uliyya na abun da take kiwatawa, wato amana da yake hannunta, abun tambaya ne ita akan wannan amanan nan. Ba za ta ha'inci mijinta ba, za ta kasance mai masa da'a, za ta kasance a yadda yake so, alherin da yake so a gaban idon shi, a bayan idon shi, duka za ta kasance mai aiwatarwa, za ta kasance a kan shi kamar yadda Allah ya umurta. Ya ce wal khadimu ra'in fi mali sayyidihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Hadimi shi ma makiwaci yake akan dukiyan mai gidansa, wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, kuma shi abun tambaya ne akan abun da yake hannunsa na abun da ya kiwata, wato abun tambaya ne akan abun amana da yake hannunsa. Warrajulu ra'in fi mali abihi, hakaza ɗa a gidan babansa shi ma makiwaci ne akan dukiyan da yake na babansa ne, wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, kuma shi abun tambaya ne akan abun da ya kiwata, abun da yake hannun shi na dukiyan baban shi na amana, shi abun tambaya ne. A ƙarshe ya ƙara tabbatarwa da abun da ya fara na farko, cewa babu wanda zai fita lafiya, kowaye akwai amana da Allah ya danka a hannunsa. Sai ya ce fa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, dukkaninku wato kowa makiwaci yake, wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kuma dukkaninku za a tambaye ku akan abun da kuke kiwatawa, wato amana da yake hannunku ga baki ɗaya za a tambaye ku. Na farko ya fara da cewa kowaye akwai amana a hannunsa. Sai ya zo ya ce ya yi magana akan amana da take hannun jagorori, kuma za a tambaye su, za a bincike su, za a musu hisabi akan wannan amana. Sai ya zo ya yi magana akan magidanci a gidan shi, amana da yake hannun shi, amana da yake ƙasan shi, na iyalinsa, na yaransa, abun tambaya ne akan wannan amanan, abun bincike ne akan wannan amanan, abun hisabi ne shi akan wannan amanan. Allah zai tambaye shi akan yadda ya tafiyar da su, shin ya kasance adili ne akan yanayin yadda yake tafiya da lamuran gidan shi, ya kasance mai kiransu zuwa Allah ne, mai musu nasiha ne ko baya musu nasiha? Saboda nasiha tana daga cikin wato ka'idodi da kuma ginshiƙai wato na tafiya ko kuma na da'awa, kuma kowaye an bashi wato daman yin wannan nasihan, tunda an ce addinin nasiha, kuma manzon Allah ya ce ballighu anni walau aya. Saboda haka ba yadda za a yi ka kasance magidanci baka kira iyalinka zuwa daidai ba. Idan muka duba nasiha na Alkur'ani da wasici na Alkur'ani da kuma yanayin tarbiyya na Alkur'ani, za mu ga har sallah ana ishara da a kira iyali zuwa sallah, wato kada a bar su kasafe. Kana iya ka kalli mutum ka ce wannan musulmi ne, ya san dokoki, saboda haka ko ban tunatar da shi ba ya gade. Ai addini bai taba barin mu ba tunatarwa ba. Kuma tunatarwa ita ce taki da take amfanin muminai. Shi yasa aka ce fa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Muminai ba sa rabuwa da tunatarwa. Shi yasa a cikin Alkur'ani zaka ji wa murahlaka bis salati waz zakati wastabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquk. Kada ya zama in an tambaye ka ya iyali, muna nan muna ta ba su haƙuri. Kana ba su haƙuri akan rayuwar duniya, ka yi ƙoƙari ka ba su haƙuri akan rayuwar lahira ma. Ba wai ka takaita kana ba su haƙuri akan wato wallahi yanayin kasuwa ba ta da daɗi, samun ya zama yana da wahala, abubuwa suna da tsada. A'a, ka kwaɗaita su akan lamuran lahira ma, ka ba su haƙuri akan abin da ya shafi lahiran ma, ka nuna musu cewa yanayin tafiya na gidan manzo, yanayin yadda suke riko da sallah, yanayin yadda manzo yake tayar da iyalansa a tsakan dare, yanayin yadda Sayyidina Ismail, ko ba haka ba, wazkur fil kitabi Ismail innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zakati, ko ba haka ba, ya kasance mai umarnin iyalansa da salloli da kuma zakka. Wannan Sayyidina Ibrahim.
Kan wannan aka ce sadiqal wa'di, wato wannan ɗabi'un gabaki ɗaya ana so kai magidanci ka ɗabbaka su, ka kasance mai alkawari, mai adalci. Sadiqal wa'di, ya kasance mai alkawari da gaske, shi Sayyidina Ismail kenan. An ce akwai wata rana sun yi alkawari da wani akan zai zo, yana jiran shi zai zo ya same shi a waje. A wata ƙaulin an ce ya yi kwana 3 yana jiran shi, da bai zo ba ya jira shi har kwana 3 sai da ya zo ya bar guri. A wani ƙaulin kuma ya jira shi har shekara 1. Wato ba sa karya alkawari. Saboda haka lokacin da ka auri 'yar mutane, ka aure ta ne akan alkawarin za ka amfane ta duniya da lahira. Saboda haka kada nasihanka ya takaita ko kuma haƙuri da za ka na bata ya takaita akan abin da ya shafi rayuwar duniya, ka haɗa har da na lahira. Saboda rayuwan kar ta takaita ta tsaya a nan, daɗin wato magidanci ya ga kansa da iyalinsa cikin yardan Allah a cikin aljannansa. Allah ya sa mu dace. Sai ya ce wal mar'a, ita ma na mace, ita ma akwai haƙƙoƙi da yake wuyanta na amana, na tarbiyantar da yara, na tafiya cikin ɗa'ar Allah, na yin daidai, na kuma a kasance cikin amana, a riƙe haƙƙin namiji yadda ya dace, yadda ya wadaita. Kuma ita ma abun tambaya ne akan wannan, abun hisabi ne akan wannan, abun bincike ne akan wannan ran gobe kiyama. Haka zalika khadimi bai fita daga haka ba. Kana ma'aikaci a ƙasan ma'aikacin mai gidanka, don hidima da ake magana irin ta ubudi, irin ta wato bawa, wannan babu ita a zamanin nan. Akwai bayi ɗin, amma kuma sai an je inda suke, ko ba haka ba? A zamanin nan samun bawa ma yana da wahala. Amma yanzu mu ba da misali ne da wato ba wai babu bayin ba, akwai su, an ce akwai su a irin su a Niger, akwai su a irin su a Mauritania, irin wajajen nan. To abin da yake faruwa kuma zaman su akwai ɗin ma, shi ma yana nuna girma da mu'jiza ta Ƙur'ani. Saboda Ƙur'ani a koda yaushe yana magana akan ‘yanta bayi, ko ba haka ba? ‘Yanta bayi. Saboda haka idan sun zama babu ɗin ma, kun ga wannan ayoyin kenan menene? Saboda haka yin su kuma kasancewansu akwai ɗin ma wata mu'jiza ce. Saboda haka ka kasance mai aiki a ƙasan magidancinka, a ƙasan mai gidanka, ka kasance adili wajen amana. Ya aje maka salary a wata, yana biyan ka a wata, sai ka ga samun yayi yawa, sai ka ce, a wannan bai da kyautatawa, saboda haka ni zan iya in dan da ɗauki wani abu daga cikin abun da yake da shi. Wannan kuskure ne babba, kai abun tambaya ne, abun da ka ɗauka ba da haƙƙinka ba, lalle lalle abun tambaya ne a kan shi guran gobe kiyama. Ko kuma ka zama kasalalle, ya aje maka ka'ida cewa shago ana so a buɗe shi daga ƙarfe 9 na safe zuwa ƙarfe 3 na rana. Sai ya zama idan baya gari sai ka yi abun da ka ga dama, ka buɗe wannan shagon nan ƙarfe 1 na rana, sai bayan ka je ka yi wasu shagulgulanka ka zo kana wasa da dukiyan shi, ka yi abun da ka ga dama. Duka wannan abun ba ne abun hisabi ran gobe kiyama. Ihsanin shi da rashin ihsanin shi gare ka, in dai yana baka haƙƙinka na biyanka, shi dai ya saukar da haƙƙinsa. Rashin ihsaninsa kuma wata kamala ce da bayi da rabo a kanta. Sai ka roƙa mishi Allah, Allah ya basa wato rahama da tausayi, ya sa zuciyan shi ta kasance mai taimakawa, mai agazawa, ya sa mai koyi ya kasance mai koyi ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wajen tallafawa. Sai ya ce ɗa ma akan dukiyan babansa makiwaci yake, wato dukiyan babansa amana ne a hannunsa, kuma abun bincike ne, abun hisabi ne akan wannan abun da yake hannunsa ran gobe kiyama. Sai a ƙarshe ya gama kowa da kowa, dan wani zai zata cewa tunda ni an yi maganan magidanci, an yi maganan jagora, an yi maganan ƴa mace da take gidan mijinta, an yi maganan khadimi, an yi maganan ɗa, to ni idan bana cikin waɗannan gabaki ɗaya, ai to ni shikenan na tsira.
Sai aka ƙarasar da cewa fa kullukum ra'in, dukkan ku babu wanda zai fita daga cikin wannan mas'uliya din, kuma babu wanda zai tsira daga wannan hisabin sai wanda Allah ya tsirar da shi. To sai Maulana radiyallahu anhu ya ci gaba da bayanin wannan hadisin, inda ya mana bayani wanda yake gamamme ne, wato za mu fahimci hadisin nan fahimta ta innanaha. Yana cewa fa hadha alhadis fihi an-nass al-qati'u ala anna al-insana mas'ulun an ra'iyatihi. Yace nassin wannan hadisin ta bayyana ƙarara cewa mutum mas'ulun an ra'iyatihi, abun tambaya ne akan abun da yake hannunsa na amana, akan abun da yake kiwatarwa, sawa'un mutane ne, sawa'un dukiya ne, sawa'un wato yana kansu a zaman jagora ne. Ya ce menene? Ya ce wahiya tabda'u min jawarihihi, tana fara ne daga gababun jikinka. Wato kai jagora ne na wannan gababu da Allah ya maka, kuma binciken da za maka, kada ka ce ni ba kowa a ƙasa na, saboda haka zan yi abin da na ga dama, la abadan. Gababunka nan kai jagora ne na ka tafiyar da su a tafarki madaidaici, kai jagora ne a kansu na ka tafi da su a abin da Allah yake so. Idan ka yi abin da Allah baya so, abin da Allah bai yarda da shi ba, ka tafi da su a tafiya ba irin na manzo sallallahu alaihi wasallama ba, lalle ka ci amanan abin da Allah ya sanya ya danka a hannunka. Wannan gababun nan sai an tambaye ka a kansu ran kiyama. Su ne fa shaidunka ba, su ne shaidunka. Dan baki za a rufe ta, sai a yi amfani da hannaye su ba da shaida a kanka, su ce ai su ne suka tafka kaza. Kafafu su ce su ne suka yi tattaki suka je wajen kaza, wajen ma'asiya masala. To kaga dole a bi su da hankali, a tafi da su akan abin da Allah yake so. Wa tashhadu arjuluhum wa aydihim bima kanu menene? To Allah ya tsare mu. Sai ya ce wahiya tabda'u min jawarihihi, tana farawa ne daga gababunsa, ila usratihi, da kuma wato iyalinsa da suke kasansa, wa talamidihi, ga kuma malami da yake da almajirai a kasansa, wa umumu atba'ihi, da kuma mabiyansa gabaki ɗaya. Wato abun tambaya ne, abun hisabi ne akan yadda ya tafi da su. Ya ce wa sawa'un qaddamahu alaihim at-tariq aw al-ilm, sawa'un wannan jagorci na malimta da kake kai, sawa'un ka same shi ne ta hanya na turuq as-sufiyya ko kuma ka same shi ne ta hanya na ilimi. A ilimi ma akwai abun tambaya. Nawa suna ɓoye wato daidai da Allah yake so domin bukatansu da son zuciyarsu, suna tsoron su faɗi gaskiya da suna gani in sun faɗe ta wala Allah ya kaskantar da darajansu cikin almajiransu. Yana faruwa da yawa. Ko kuma su yi sakaici wajen tarbiyantar da ɗalibai akan abin da Allah yake so, ko su yi sakaici wajen tarbiyantar da muridai akan tafarki madaidaici da Allah da manzonsa suka yarda da shi. Ya ce fa huwa ma'dudun fi ru'ati, sawa'un muqaddami kake na ɗariƙa, sawa'un jagora kake na koyarwa, wato ka kasance malami mai koyarwa, kai dai ka shiga cikin ru'at, ka shiga cikin makiwata da amana wanda yake hannunsu, wato ka kasance cikin wanda akwai amana a cikin a hannunsu. Ya ce wa huwa mas'ulun amma star'ahu Allahu iyyahu min ha'ula'i hatta yansaha lillahi fihim. Ya ce ya kasance abun tambaya akan abun da Allah ya danka a hannun shi na amana, har sai ya yi nasiha lillahi tsakaninsu, wato ya kira zuwa Allah tsakaninsu, kuma ya yi adalci, ya yi daidai, bai yi rishu ba, bai yi rashin adalci ba tsakaninsu. Wa yu'addi haqqahu ta'ala bi iqamatihi alkitab was sunna fihim, kuma ya ba da haƙƙin Allah akan tafiyar da su, wato akan littafi Alkur'ani mai girma da sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wato mutanen da suke kasanka, dole ka tabbata cewa haƙƙin Allah ba a yi wasa da shi ba. Dole ka tabbata cewa haƙƙin Allah da yake kansu, sun kasance masu wato bin Alkur'ani da sunnan ma'aiki daidai. In baka samu haka ba, to za a bincike ka akan haka ran gobe kiyama. Ma min rajulin wulliya asharatan illa ji'a yawmal qiyamah maghlulatan yadahu ila unuqihi hatta yuqda bainahum wa bainah. Babu wani da zai kasance jagora akan mutane da adadinsu ya kai 10, face an zo da shi ran gobe kiyama hannayensa a ɗaure, hannayensa a ɗaure a wuyansa, hatta yuqda bainahu wa bainahum, har sai an yi hukunci tsakaninsu. Shin ya idar da haƙƙin Allah a kansu? Shin ya kira su zuwa daidai? Shin ya yi tafiya da su akan abin da yake na yardan Allah ne da yardan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko kuma ya bar su sakakai? Rawahu Tabarani fil Awsat wal Kabir, wa rijalu isnadihi thiqatun, an Ibn Abbas radiyallahu anhuma marfu'an. Wa fil babi an Abi Umamata inda Ahmad wa Tabarani, وعن عبادة بن الصامت عند أحمد وعبد الله ابنه في الزوائد، وعن سعد بن عبادة عند أحمد والطبراني والبزار، وعن أبي هريرة عن البزار والطبراني، وعن أنس عند البزار، وعن بريدة عند الطبراني، وعن ثوبان عنده أيضا. فهذا الحديث فيه أن رئيس العشرة يطلق عليه لفظ والي، فكيف برئيس المئات والآلاف وعشرات الآلاف؟ فلا نجاة إلا بالعدل والنصح لله تعالى ورسوله عليه الصلاة والسلام. Yadda Maulana radiyallahu anhu ya tafi a wannan littafin, ya tafi a irin manhaji na muhaddisai, yana ba da hadisi yana ikhrajinta da kansa, ya ba da turuq na riwayoyi na wannan hadisin, sai kuma ya zo ya ba da bayaninta, wato fiƙihu da ta shafi wannan hadisin. Ya ce cikin wannan hadisin, jagora na mutum 10, wato mutumin da ya jagorci mutane 10, ana ba sa sunan wali. Idan an ce wali, shine jagora. Wali ana amfani da shi a Larabci ma mutum wanda ya kasance wali akan mutane, wato gwamna akan mutane. Ina fata an gane. To, wato wannan matsayin nan, ko da mutane 10 ne suke ƙasanka, kai ka kasance ana irga ka a cikin jagorori da suka jagorci mutane da za a tambaye su, za a bincike su akan abin da suka jagorta. Ya ce, fa kaifa bi ra'isil mi'at? Ya ce mutum 10 kacal, amma ya zama abun bincika. To ya za a yi da jagora wanda mutane, ɗarurukan mutane ne suke ƙasansa? Wal alaf wa asharatul alaf, ko kuma jagora wanda dubban mutane ne suke ƙasansa, ya hisabinsa za ta kasance? Ko kuma jagora wanda dubbannin dubbannai ne suke ƙasansa, ya hisabinsa za ta kasance? Ya ce, fala najata illa bil adli, babu tsira in ba da adalci ba, wan nushu lillahi ta'ala wa rasulihi alaihi salatu wassalam, da kasancewa masu kiran abun da suke ƙasansu zuwa tafarki madaidaici, wato su kasance masu musu nasiha lillahi wa rasulihi, masu musu adalci bisa adalci da Allah da manzonsa suka yi kira a kai. Ya ce wa fil hadis, a cikin wani hadisi daban, ma min ra'in yastar'i ra'iyatan illa su'ila yawm al-qiyamah aqama fiha amrullahi am adaa. Wannan kuma kamar tana bayyana akan me za a tambayi wannan jagora, sawa'un wanda ya jagorci 10 ko wanda ya jagorci fiye da haka, ko kuma wanda akwai mutane a ƙasan shi sun kasance wato kominsu shine waliyu amrihim, majibinci lamarinsu. Ya ce, ma min ra'in yastar'i ra'iyatan, babu mutumin da al'umma, babu mutumi, babu makiwaci da zai kiwatar da abun da yake ƙasan shi, Illa su'ila yawmal qiyama, face an tambaye sa ran gobe kiyama, aqama fiha amrullahi am adaa, shin ya tsayar da haƙoƙi da lamuran Allah akan waɗannan mutane da yake kiwatar su, akan waɗannan mutane da suke ƙasan shi, am adaa, ko kuma bai kira su zuwa Allah ba, bai yi adalci a kansu ba, bai musu nasiha lillahi ba. Wato duk mutumin da akwai amana na mutane a ƙasan shi, mutane suna ƙasan shi, ya kasance abun tambaya ne ran gobe kiyama akan ya tsaida su akan tafarki madaidaici ko kuma bai yi hakan ba. Wannan hadisin rawahu Tabarani fil Awsat an Abi Hurairata marfu'an. Yace wa an Ibn Mas'ud qala, wata hadisi daban kenan, inna Allah tabaraka wa ta'ala sa'ilun kulla dhi ra'iyatin fima istar'ahu, aqama amra Allah ta'ala fihim am adaa, hatta inna ar-rajula la yus'alu an ahli baitihi. Yace Allah subhanahu wa ta'ala yana tambaya, yana mai tambayan kowane mutum da akwai mutane a ƙasansa, kowane jagora da akwai mutane a ƙasansa, kowane makiwaci da ya kiwatar da al'umma ko kuma mutane da suke ƙasansa, aqama amrallahi ta'ala fihim am adaa, shin ya tsaida lamuran Allah, abun da Allah ya umurta akan waɗannan mutane, ya kira su zuwa abun da Allah yake so, ya kira su zuwa abun da Allah yake so, abun da yake yardan Allah, abun da yake manzonsa, ya yi adalci tsakaninsu, ya musu nasiha lillahi, ko kuma ya ɓadda wannan mutanen nan inda ya bar su sakakai, bai yi abun da ya dace, abun da Allah yake so daga gare shi a kansu ba. Ya ce hatta inna rajula la yus'alu an ahli baitihi, ya ce har wato binciken ta shafi magidanci akan iyalinsa, wato shi ma bai tsira ba, za a tambaye sa akan iyalinsa. Rawahu Tabarani bi isnadin rijaluhu rijalu sahih, illa anna Qatada rawahu an Ibn Mas'ud lam yasma' minhu. A taƙaice, so da yawa mutum zaka same shi, zaka samu magidanci, wala Allah ya ce na sha musu nasiha, na sha kiransu izuwa Allah, amma kuma ba sa karɓa, saboda haka na gaji. Ai shekarun da kai bai kai na Sayyidina Nuh alaihi salam ba. Ya kira su daga shekara 1000 illa 50 aman. Ya kira mutanensa kimanin shekaru 950 yana kiransu zuwa Allah, ba su amsa ba. Tsawon shekarun nan ya kasance yana mai haƙuri, yana kuma mai bin umarnin Allah na kira su na da'awa. Ya yi da'awa, ya kira su zuwa Allah. Saboda haka tun da dai shekarunka dai ba za su kai na irin Annabi Nuhu ba, saboda haka ka yi haƙuri, ko ma ya ne, ko da ba sa bi ɗin, ka ba su, ka kira su, ka faɗa musu, ka tunatar da su, har lokacin da Allah zai sa zuciyansu ta yi laushi ta karɓi hakan. Idan ba haka ba, ka ɓaro ta wa kanka kuma ka ɓaro ta masu. Ka ɓaro ta masu saboda ka bar su sakakai. Ka ɓaro ta makanka hisabi da yake jiranka a can. Asali ma ai amana aka danka maka. Inda tana hannun iyayenta ne, ai da ba za su yarda ba, koya ne sai sun aje ta akan hanya. Tunda an baka amana, wannan abun ya fita daga hannun iyaye, saboda haka kai ka san yadda za a yi ka ajiye ta akan hanya ɗin. Haka zalika yaranka, haka zalika duk wanda yake kasanka. Kada ka kasance mai yawan fushi, saboda abu na da'awa, abu na kira zuwa Allah, dole ka ci karo da abun bacin rai. Shi yasa aka ce a cikin da'awa ka kasance mai haƙuri. A cikin da'awa ka kasance mai wato laushin lafazi. Lafazinka ya kasance wato mai sauƙi, ba mai kaushi ba ko? Ka ba da lafazi mai kyau, saboda kana iya ka ji ba daɗi daga wanda kake kiransu. Wala Allah ma ka ga wani ka yi zaton cewa ai naka ne, tunda duk wani musulmi naka ne, ka fi shi shekaru, yaro ne ƙarami, Yana da haƙƙin ya ji nasiha daga gare ka, ka gansa ba daidai ba, ka kira sa ka ce masa abin da kake ba daidai ba, ga daidai yake, sai ya ce ina ruwanka da ni. Faɗinsa ina ruwanka da ni wannan kada ya sa kai ka fasa gaya masa gaskiya. Kada ya sa ka kasance fazzan ghalizal qalbi, ka yi fushi ka ce shikenan kai ka tattara ka rufe ƙofanka na faɗin gaskiya mashi. Adalcin da za ka mishi, in ka san wani wanda zai gaya mishi ya bi hanya daidai, ka same shi ka ce mishi ga ɓarna fa ka gani, saboda haka yi ƙoƙari ya gyara wannan ɓarnan, sai shi ya masa magana. A taƙaice ka samu ladan da'awa, ka samu ladan kira zuwa Allah, ka samu ladan wato bin sunnan ma'aiki, saboda da'awa tana daga sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ka kasance mai neman shawararsu. Mutane da suke kasanka, in kana neman shawararsu za su fahimci cewa lalle lalle kai nasu ne, suna ka ne. Kuma ka kasance mai musu afuwa. In sun yi laifi ka musu afuwa, tunda dai Allah subhanahu wataala ma yana wa bayinsa afuwa, to kai waye ne da za a maka laifi kuma ka ce ba za ka yafe ba, ba za ka yi wa afuwa ba? Saboda haka dole ne ka kasance mai yafiya. Wannan duka yana cikin usus na nasiha lillah, yana cikin usus na da'awa. Shine yana cewa falaula rahmat linta lahum walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik, ya ce fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr, ya ce fa idza azamta fatawakkal ala Allah. Saboda haka mutum ya riki wannan tafiyan wajen nasiha ga mutane da suke kasansa. Ya ce wa min nasihatil muqaddami lil muridina an yu'allimahum dinahum. Daga cikin abubuwa haƙoƙi da suke kan muqaddami zuwa muridai da suke kasansa, an yu'allimahum dinahum, ya kasance mai koya musu addininsu, ya kasance mai koya musu lamura da suka shafi addininsu. Ya ce fa yashara jahidan ala islahi aqidatihim wa ma'arifihim, zai kasance ido buɗe mai jajircewa kan me? Kan gyara aƙidarsu. Wato kar ya sakankance ya bar su su tafi akan aƙida da ba daidai ba. Idan ya gansu sun kauce, aƙidansu ta bar hanya na ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ya kira su zuwa hanya, ya kuma kasance mai tunatar da su a koda yaushe akan tacacciyar aƙida. Littafin shehi al-aqida al-munjiya ta ishe ka yin bayani ko kuma nasiha ga 'yan uwanka muminai da suke tare da kai. Ya ce wa ma'arifihim, da kuma wato ya kasance idonsa buɗe wajen jajircewa, wajen kiransu ma me, wajen kiransu ma duk wani abun da zai girmama sanin Allah a zuciyansu, zai girmama kusanci da Allah, zai girmama yardansu da Allah da yardansu da manzo sallallahu alaihi wasallam. Wannan ita ce ma'arifa da ake bukatanta. Ya ce hatta takuna qa'imatan ra'san 'ala alkitabi was sunna, wato zai kasance idonsa buɗe mai jajircewa wajen wato ba da ƙwazon gyara aƙidansu su kasance aƙida madaidaiciya, wajen gyara alaƙansu da Ubangijinsu su kasance wato masu girmama Ubangijinsu, masu kasancewa a cikin halin kusanci ko da yaushe, har sai ta kasance wato rayuwansu gabaki ɗaya qa'imatan ra'san 'alal kitabi wa sunna, rayuwansu gabaki ɗaya ta kasance a tsaye a tabbace akan me? Akan Alkur'ani mai girma da sunnan ma'aiki. Wato su siffantu da siffofi na Alkur'ani ta koyi da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kuma son su ma ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya zama mai jansu, mai jazabar da su zuwa neman ayyuka da irin tafiya na manzo sallallahu alaihi wasallama, domin su kasance akan irin wannan tafiyan. Ya ce salimatan min alhashwi wat tashbihi wat ta'tili. Wannan tafiya, wannan aƙida ta kasance salima, ta kasance nesa daga alhashu. Alhashu shine kyare-kyare wato kare-kare da kuma abubuwa da ba a san asalinsu ba nan da can wanda ake manna su cikin addini. Sai kuma at-tashbih shine aqida fasida ta mushabbiha, wanda suna shabbaha Allah da halittunsa. Wannan aqida fasida ce da za ta cire mutum daga tafarki madaidaici. Wa ta'til shine aqida irin ta mu'attilawa, wanda su suna tunanin za su yi gyara, sai suka je suna attala abun da Allah ya tabbatar wa kanshi na siffofi. Suna attala siffofi da sun zo cikin Alkur'ani wanda suke siffofi ne na Allah, suna attalarwa. Wannan su ne mu'attila. Ba'idatan ani zandaka, wannan aqidan su ta kasance nesa daga aqidoji na zindiƙai. Yace wal ilhad, kuma salima daga al ilhad da al hulul. Al ilhad shine i'tiqadin wasu mutane da suka bata suka bar hanya cewa zati na Allah zai yi ittihadi da zati na wasu halittu. An tambi shehi, ina ji ko a Imarat ne ko a Saudiya ne, akan aqidan nan, yace haza batilun wa kufrun wa shirk. Akan alhulul kuma shine aqida ta hululiyya, wanda suna tunanin hululin zatin Allah akan halittunsa. An tambi shehi akan wannan ma ya ce batilun wa kufrun wa shirk. Kuma yayi ta'wizi daga wannan aqidu a cikin me? A cikin Hizban Nasr da take cikin wato littafin Rabiul Abrar, inda yayi magana. Zan ambato abin da ya faɗa, ma'anoninsa kuma kuna iya samun malamai masana wato fiqihu su muku bayaninsa. Yace: ilahi fasadat uqulun fanafatka fi kulli mawjud. Ilahi fasadat uqulun fanafatka min alwujud, وانحرفت فطر فادعت بأنك عين الوجود، وضلت أحلام فحصرتك في كل موجود، وانحرفت فطر فادعت بأنك عين الوجود. تقدست إلهي من حصر مخلوقاتك، وتنزهت إلهي عن ممازجة مصنوعاتك. سبحانك كيف يحوم حول حماك العدم وأنت الحق المبين. سبحانك كيف يحول حول حماك العدم وأنت الحق المبين، وكيف لا تختص بوصف البقاء والقدم وأنت رب العالمين. أعوذ بك من وهم حلولي يحترف الإلحاد، وخيال وجودي يعتقد الاتحاد، وضيعة دهري يبغي في الأرض الفساد. أسألك أن تمحو إرادتي بإرادتك، ومشيئتي بمشيئتك، واختياري باختيارك، ووجودي بشهود وجودك، واحفظني من تعدي حدود شرعك الشريف، واعصمني وأهلي من مخالفة هدي دينك الحنيف. Wannan yana daga cikin wato abun da ya faɗa na wanda suka shafi tauhidi da Ubangiji, kuma wanda suka shafi ta'wizi daga irin aqida na al-hulul da al-ilhad. Yace wannan aqidan nan da ake so ka aje wato almajirai da suke kasanka, muridai da suke kasanka, ta kasance samiyatan, ɗaukakakkiya, tudahi fi sumuwiha aqidatal muslim al-mu'min al-wari' an-naqi. A dunkule ya ba da yanayin aƙida da zaka aje mutane a kai. Aƙidan nan dai da Sayyidina Jibril a cikin hadisi na Sayyidina Umar yake tambayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan al-islam wal iman wal ihsan. Yace aqidan da zaka aje su shine aqidatul muslim al-islam kenan, aqidatul mu'min al-iman kenan, aqidatul wari' an-naqi shine al-ihsan. Wato abubuwa da uku da Sayyidina Jibril ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a kansu su ne aƙidu da ake so ka aje kuma ka kira mutanen da suke kasanka da kuma muminai wanda za su karɓi nasiha daga gare ka zuwa wannan aƙidu. Aqidatul muslim: ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, iqamatu salah, ita'u zaka wa hajjul bait, ko ba haka ba, wa sawmi Ramadan, Ila sauransu. Haka dalika al-iman an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadri khairihi wa sharrihi. So da yawa zaka ga mutane suna tunatarwa akan Allah, ko ba haka ba? Imani da Allah shine tunatarwa akan Allah. Kana ƙoƙarin ƙarfafa imaninsu da yaƙininsu da Allah. Kana ƙoƙarin ƙarfafa imaninsu da kuma yaƙininsu da manzo sallallahu alaihi wasallama. Kana ƙoƙarin ƙarfafa imaninsu da ayoyin Allah da suke cikin Alkur'ani da yaƙininsu da ya shafi wannan. Kana ƙoƙarin ƙarfafa imaninsu da mala'iku, cewa akwai mala'ikan mutuwa da ran ƙarshe ran ajali zai zo, akwai mala'ikun rahama, akwai mala'iku da za su samu a kabari. Irin wa'innan abubuwa ɗin nan duk suna nan, suna nan tafe. Akwai mala'iku hafaza, akwai mala'iku da suke suna rubuta ayyukan mutum, ayyukan mumini, ayyukansa na lada da ayyukansa na zunubi. Ka ba sa labarin yadda suke kasancewa, wanda mai rubuta lada a take idan ka yi aikin lada ba jinkirtawa zai rubuta. Wanda yake rubuta ayyuka na zunubi da yake hagu, lokacin da ka yi aiki na zunubi wannan zai tunatar da shi ya ce dakata, wala Allah zai nemi gafara. Wannan duk yana daga cikin rahaman Allah. Da zaran ka yi aiki na lada za rubuta a take, amma in kai na zunubi za a ce a dakata, a ɗan ba da lokaci, wala Allah za ka nemi gafara. In ka nemi gafaran Allah ka samu gafara, shi kenan ka tsira daga wannan. Abun da kuma yawanci ana manta shi kuma yana da amfani, al'iman bil qadri khairihi wa sharrihi, hilwihi wa murrihi. Magidanci ya kamata ya koya wa yaransa imani da ya shafi kaddara, daɗinsa da ba daɗinsa, sharrinsa da alherinsa. Shi yasa za ka ga so da yawa yara suna gazawa. Sai ka ga ka kai yaro karatun allo, amma ya gaza, ya kasa zama, ya kasa ya tafi akan halin da ya sami kanshi a ciki, ya kasance a gida na hali na hutu. To tun suna ƙanana za na koya musu irin wannan abun nan. Haka zalika yaranka ka koya musu wannan. Duk lokacin da ka kasance mai koya musu wannan, a kowane hali suka sami kansu za su san cewa akwai Allah, mafita yana hannunsa. Ba daɗin da suke ciki mai gushewa ne, tunda mai bayarwa, mai hani da bayarwa yana nan, wato Rabbu Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka za su kasance masu dukufa wajen dogaro da shi. Sai ya ce, الباقي على الفطرة المحمدية التي مات عليها الصحابة. Wato wannan aƙida da ake so ka kira su zuwa ita, ita ce aƙida da ta kasance aƙidar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar ta masahabbansa. Wani irin aƙida ya bar musu? Sananniya ce. Yace taraktukum ala al-mahajjati al-bayda layluha kanahariha la yazighu minha illa halik. Yace kuma taraktu fikum thaqalain ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di abada, kitabullah, ko ba haka ba, da kuma alinsa, alayensa. Abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar wa sahabbansa shine wannan Alqur'ani mai girma. Idan kai koyi da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama sau da kafa, kayi koyi da Alqur'ani, tunda Sayyidatuna Aisha da aka tambaye ta halaye na manzon Allah ta ce kana khuluquhul Qur'an. Halayensa su ne halaye na Alqur'ani, wato halayensa gabaki ɗaya halayen Alqur'ani ne, wato ka ce Qur'ani ne yana tafe da kafansa. Saboda haka domin ka samu sauƙin wato tafiya cikin wato tafiyan da Allah ya yarda da ita, kai koyi da ma'aiki kawai. In kai haka ka samu koyi da shi, kuma ka samu koyi da Alkur'ani mai girma. Yace wattabi'un, ita ce kuma aqidar da sahabbai suka bar wa tabi'ai, lahum bi ihsanin min ahli alqurun alfadila. Da ahli alqurun alfadila, wato wanda suka kasance a karni na farko, karni na biyu, kuma karni na uku, da wanda suka bi su daga baya ko ba sa cikin wannan qurun as-salasa.
Kai ma za ka samu rabonka, za ka samu ladanka, kuma aƙidanka ta kasance irin nasu. Za mu dakata a nan, sai kuma wani makon insha Allah. Wa sallallahu wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.